Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Rundunar sojin saman Najeriya ta yi nasarar kai hari a maɓoyar shugaban ƙungiyar ISWAP Fiya Ba Europe da gwamman mabiyansa a Sambisa. Kakin rundunar sojin Edward Gabkwet ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai, inda ya ce an kai harin ne bayan samun wasu bayanan sirrika. A cewarsa, sun samu labarin cewa 'yan ta'adda suna haɗuwa a yankin Tumbun na jihar Borno. Shugaban kwamitin da ke hukunta masu laifukan ayyukan fashin daji a jihar Zamfara, Sani Abdullahi Shinkafi, ya ce ba za su ɗauki tuban Bello Turji da muhimmanci ba har sai ya ajiye makamansa. Ya ce har yanzu matsayar gwamnatin jihar na nan na ƙin yin sulhu da 'yan bindiga, sai dai ya ƙara da cewa ƙofa a buɗe take ga duk wani ɗan bindigar da ke son tuba da ajiye makamansa. Sanatan Kano ta Tsakiya Ibrahim Shekarau ya ce har yanzu a gidan haya yake zaune a birnin tarayya Abuja, kuma yana addu'ar Allah ya hore masa domin gina nasa. Sanatan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mayar da martani ga rahoton cewa an ba shi dalar Amurka miliyan 1 domin ya bar jam'iyyar NNPP. A baya bayan nan dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taɓa wasu zarge-zarge a kan Shekarau, wanda rahotannin ke cewa yana shirin ficewa daga jam'iyyar. Ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, wato JIBWIS, ta yi kira ga mahukunta ƙasar da su gaggauta hukunta wanda ake zargi da kashe Sheikh Goni Aisami Gashuwa. Shugaban JIBWIS na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau ne ya yi kira ga mahukuntan a wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a shafinta na Facebook. Shugaban ya kuma ce babu shakka ƙungiyar ba za ta amince da wannan ta'addanci ba, yana mai cewa sun zura ido domin ganin yadda za a yi wajen aiwatar musu da hukunci cikin gaggawa. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Chelsea akan ɗan wasan gaban ƙasar asalin Gabon, wato Aubameyang. A makon da ya gabata ne Chelsea ta miƙa tayin euro miliyan 22, sai dai Barcelona ɗin ta nema a biya euro ta miliyan 30, saɓanin tayin da Chelsea ta gabatar a baya. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Marado.